Kar mu zama masu raki, kar mu zama masu kai kukan Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga halitta, kar mu zama masu faɗin maganganu munana a lokacin da ya zamto cewa ake cikin yanayi na jarrabawa, yanayi na musiba. A yi haƙuri, a yi juriya, a roƙi Allah Maɗaukakin sarki mafita, a samu a fita daga ciki. Babu shakka za a fita daga ciki, lokaci ne kawai.
Zamani ya cika duniya da adalci.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Lokacin da zai zamto cewa tana cike da zalunci.
Eh, haka yake ai.
Har yau mun yi ishara zuwa ga hadisi Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu da yake ba da labarin cewa sun je sun samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gindin bishiya, su ne masa kukan wahala da suke Kunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai wannan duka karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abubuwan da baka tsammani cewa zai faru shi yake faruwa.
Za a kai Abubuwan sun wuce.
Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Abu na biyar,
Samu daga cikin waɗanda suka zo gaba mutanen da suke kan Suke riko da addinin su.
tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki da yawaita istighfari. Wanda wannan abu ne da ya zamto cewa tsari ne na Allah madaukakin sarki. Idan har al'umma zai zama tana tuba, idan aka ce istighfari, ba wai kawai a zauna a yi ta astaghfirullah astaghfirullah kawai ba. Istighfarin da ya ƙunshi tuba, istighfarin da ya ƙunshi komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki, istighfarin da ya ƙunshi barin aikata ayyukan sabo.
Matashiya da wannan.
To sannan sai ya zamto Allah madaukakin sarki ya zama ya kawo wa mutane canji daga halin da ya zamto cewa suke ciki.
Yadda za mu yi bayani a gaba.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam dangane da mutanensa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara.
Neman gafarar Allah
Allah madaukakin sarki ke ba mu labarin yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bayan ya kira mutanensa cikin dare da yini, a ɓoye da bayyane, ya zamto cewa yake gaya musu su tuba daga shirka. Allah sai ce ya ce musu faqultu astaghfiru rabbakum. Su ce astaghfirullah yake nufi?
Sabubban su sun
Shi yake nufi? Me suke yi? Shirka. Amma sai Allah madaukakin sarki ya ce musu su yi istighfari. Wai me ya kunsa? Tuba daga shirka, su tuba daga laifuffuka.
Imani na gaskiya.
Domin lalle Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne ga zunubai.
Na ƙarya. Haka nan akwai
In kuka yi haka, yursilis sama alaikum midrara, Allah madaukakin sarki zai saukar muku da ruwa wani na bin wani.
Ruwa gurgurdan imaninsa.
Maishi ya zamto cewa fari ya ɗauke, ya zama rashin ruwa ya zama babu shi.
Mafi tsananin
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zamto cewa ya gaya musu Allah madaukakin sarki zai musu haka.
Fal
Bacin haka, wa yumdidukum bi amwalin wa banina, Allah madaukakin sarki zai yalwata muku ‘'ya'ya da kuma dukiya da ‘'ya'ya, cikin dukiya da kuma ‘'ya'ya. Allah madaukakin sarki zai zamto cewa zai yalwata muku ciki,
da'awa zuwa gare su. Haka
ya kuma sanya muku gonaki, ya kuma sanya muku ƙoramu da za ku yi amfana da su, ya zama ba za su kafe ba.
ta ciwo. Zazzabi da za ka yi.
Naka neman gafarar Allah madaukakin sarki da tuba zuwa gare shi yana sa ya zamto cewa mutane su fita daga cikin yanayin da suke ciki su koma yanayi wanda yake na yalwa, yanayi wanda ya zamto cewa yake na kwanciyan hankali.
Zazzabin da
Domin alkawari ne na Allah madaukakin sarki, man amila salihan min zakarin aw untha huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
Da ya zamto cewa ba
Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, alhali yana mu'mini, to Allah madaukakin sarki ya ce za mu rayar da shi rayuwa daddada.
Su ne mafi daraja.
In har kana buƙatar samun jin daɗin rayuwa, to ka aikata ayyuka wanda ya zamto cewa suke na ƙwarai, wanda tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki na daga cikin waɗannan ayyuka ɗin.
Gaggaya wa baƙaƙen maganganu.
Abu na bakwai shine at-tasalluhu bil ilmi shar'i.
Ji musu rauni. Akwai wanda Nau'i daban-daban.
Mutum ya zamto cewa ya makamantu da ilimi wanda ya zamto cewa yake na shari'a, ya zama yayi ƙoƙari duk yadda zai yi kar ya zama cikin inna rududu na ƙarshen zamani.
Allah madaukakin sarki Imanin su.
Kasantuwar cewa Allah madaukakin sarki ya sanya ƙarshen zamani kafin tashin alkiyama za a samu ƙarancin ilimi ƙwarai da gaske.
Samu matsayin Ne na bayan
Za a ga gayi nan kamar kana ganin cewa ilimi ya yawaita, an samu kaza ya yi yawa, ana ta kaza, amma kuma zai zamto cewa asalin ilimin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki zai ɗauke shi cikin al'umma ta hanyar ɗaukar rayukan manya-manyan malumma da ke cikin waɗannan ainihin al'umma ɗin. Da haka har ya zamto cewa jahilci ya zama ya yaɗu, Zai zamto shan giya zai zama abin da yake cikin sauƙi ana yi. Zinace-zinace za su bayyana, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi ɗin. Da haka sai ya zamto cewa in ka kasance kana da abin da ya shafi fahimta ta addini, to za ka fuskanci inda ya kamata a fuskanta a lokacin da mutane ya zamto cewa suke cikin ɗimuwa. Idan kana jin zantukan mutane a yanayin da ake ciki, kana jin maganganun da mutane suke faɗi, kana bibiyar su a wayannan social media da sauransu, za ka gane mutane a ruɗe suke, ba gane bakin zaren ba, ba a gane ma inda aka nufata ba, ba san abin da ya kamata ya zamto cewa a yi ba. Amma wanda ya zamto cewa yake yana da fahimtar abin da ya shafi ilimi, to za ka samu cewa ya san abin da bakin shi zai faɗa na daidai, ya san abin da ya kamata a yi, ya san abin da bai dace ya zamto cewa ya aikata ba a cikin yanayi na musiba, yanayi na jarrabawa. Abu na gaba wanda shine zai sa ya zamto cewa a ce mutum ya fahimci addini din, shine ya zama a koma zuwa ga malamai. Komawa zuwa ga malamai masu da'awa na gaskiya, masu da'awa kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya zamto cewa suke masana a cikin wannan ainihin addini din, ta yadda zai zamto duk abin da zai taso su za a tunkara, su za a tambaya. Ba yadda ya zamto cewa muka saba sakin baki, duk abin da ya taso za ka ga kowa na da abin da zai ci. Bai kuma dace a cikin al'ummar musulmi a zama haka ba. Komawa zuwa gare su ya kamata a yi. Wa idza ja'ahum amrun min al-khawfi aw al-amni adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah madaukakin sarki ya ce duk lokacin da wani al'amari ya zo, wannan al'amarin yana da alaka da zaman lafiya da kwanciyar hankali, yana da alaka da abin da ya shafi security na al'umma ta musulmi, ko kuma abu wanda ya zamto cewa yake da alaka da tashin hankali, alkhawf kenan, abin da yake bai kamata a yada shi cikin al'umma ba, sai ga waɗanda suke da rauni wajen fahimtar addini adha'u bihi, sai su riƙa yada irin wannan abu. Haka al'umma take. Ya zamto cewa wasu abubuwan da bai dace a ce an sanya cikin al'umma ba, nan da nan dan a ce shi ya fara ba da labari, social media ya watsa shi, ya jefa wa mutane, a sa wa mutane tsoro, tsoron da bai dace ya zamto cewa a ce sun shiga ciki ba.
Sai wani mutum ya zo yana kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya ce da sun mai da shi zuwa ga Allah, Da sun mai da shi zuwa ga manzansa, walau radduhu ila rasul wa ulil amri minhum wa ila ulil amri minhum, zuwa ga waɗanda ya zamto cewa suke ma'abota al'amura a cikinsu, masana a cikinsu, to da ya zamto cewa waɗanda suka fahimci al'amarin sun iya fitar da hukuncin da ya kamata a fitar daga wannan ɗin.
rayuwa, tsanani, wahala.
Da haka su ya kamata su yi magana a wannan yanayi ɗin. Da haka duk abin da ya taso a tambayi ma'abuta sani, a koma zuwa gare su, fasalu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun.
Masa da cewa za a kai lokacin da za a samu mace za ta taso daga wannan guri da ake kira Hira, ta zo ta yi ɗawafi, ta koma babu abin da take jin tsoro sai Ubangiji. Mana duk waɗannan abubuwan na rashin tsaro din ya zamto cewa ya kau.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Da suke wani gari
Allahu akbar,
wayannan mutanen zai zamto cewa zai kawo ƙarshe. Ba yana faɗin wannan bane
Allahu akbar.
Ba yana kallon girman matsalar ne.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Da ya zamto cewa sarki
أشهد أن لا إله إلا
da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara, ya masa bishara da shi shine cewa za a kai lokacin da dukiya za ta wadata, har ya zamto cewa mutum zai fito da zinari cikin tafin hannunsa yana neman wanda zai ba, amma saboda an wadata, kowa ya wadata, zai zama babu wanda zai karɓa.
أشهد أن محمدا رسول
Mana dai za a fita daga kunci, za a shiga cikin hali na yalwa, lokacin yana zuwa.
أشهد أن محمدا رسول
Adi ibn Hatim ya ce to ya ga guda biyu. Dan tabbas ya ga matan nan ta ya ga mace ta taho daga wannan garin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ta taho ba tare da kowa ba, ba ta jin sai dai Allah.
حي على
Wannan al'amarin ya zanto cewa ya kau. Haka nan da shi aka
حي على
ce to na uku ne su ne ke bai wa labari, ya ce to za su zo za su gani nan gaba. Shi yasa wasu.
Da ke da alama
حي على الفلاح.
Da zai zo lokacin da zalunci ya yawa, ƙarshen zamani, ya cika duniya da adalci a lokacin da zai zama cewa tana cike da zalunci.
حي على
Har wa yau mun yi ishara zuwa ga hadisin Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu da yake ba da labarin cewa sun je sun samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gindin bishiya,
لا حول ولا قوة إلا بالله.
أكبر.
su ne masa kukan wahala da suke ciki, kunci, takura da kafirai suke musu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna musu cewa suna da gaggawa ne, su yi haƙuri.
لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى
Za a kai lokacin da zai zama duk waɗannan abubuwan sun wuce. Sannan an samu daga cikin waɗanda suka zo gabaninsu mutanen da suke kan addininsu, suke riko da addininsu, ya zamto cewa za a zo da mutum a haƙa rami a sanya shi a ciki, a sanya zarto a tsakiyan kansa, a ita gigarawa a raba shi biyu, hakan bai sa ya bar addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zamto cewa ya ba su haƙuri, ya nuna musu babu shakka duk waɗannan abubuwa ne da za su zo su wuce. Haka nan babban dalilin da yasa ya zamto cewa muka yi matashiya da wannan shine mu fahimci yanayin da ake ciki, babu shakka zai zo zai wuce. Sai dai kamar yadda za mu yi bayani a gaba, wucewan shi haka nan ba tare da gyarawa ba shi ma musiba ne. Wucewan shi ba tare da ya zamto cewa a ce mun gyara abubuwan da ya kamata mu gyara ba, ɗauke shi shi ma wata musiba ce mai zaman kanshi, mai zaman kanta. Amma ya zamto cewa a ce gyara ne da neman gafarar Allah madaukakin sarki da yin abubuwan da ya dace mu yi muka yi, sai Allah madaukakin sarki ya ɗauke.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Har wayo mun kawo maganin Ibnu Taymiyya da Ibnu al-Qayyim da ɗalibansa. Allah madaukakin sarki ya musu rahama, da suka kawo cewa tunu sabubban su sun kasu kashi.
Abu na takwas Bayan na abin da ya shafi bakwai ɗin, wanda shine komawa zuwa ga malamai da tambayansu menene abin da ya dace a yi a cikin irin wannan abin da ya shafi yanayi, domin su wajahantar da al'umma zuwa ga abin da yake na daidai.
shine bambance waɗanda suka yi imani na gaskiya Na ƙarya.
Abu na takwas shine hifzul lisan fil fitan.
Haka nan jarrabawa da ya zamto cewa Allah madaukakin sarki
A yayin da ya zamto cewa ake cikin fitina, ya zamto cewa mutane su riƙa kiyaye harshensu.
manya-manya daga ciki imaninsa. Annabi sallallahu alaihi wa
Ba komai ne ya kamata ya zamto cewa mutum ya faɗi ba.
Mafi tsananin
Wannan wajibi ne akan dukkan abin da ya shafi musulmi, ya zama duk abin da kasancewa zai ƙara ta'azzara fitinan ne, zai ƙara jawo matsalan ne, ka kiyaye harshenka.
Su ne annabawa.
Abin da zai zamto cewa zai kawo mafita ga al'umma, zai taimaka wajen ya zamto cewa fitina ta ƙare, an samu sauƙinta, ba abin da zai sa mutane cikin tashin hankali ba, ya ƙara wa mutane tsoro, ya ƙara wa mutane abubuwan da ya zamto cewa suke na rashin jin daɗi.
Jarrabawa waɗanda suke da'awa da za ka yi Tsananin zazzaɓi.
To ya zamto cewa a ce mutum ya kiyaye bakinsa. Inda za a ga mutane a wannan yanayin, irin zantukan da za ka ji ana faɗi dangane da yanayin da ake ciki ɗin, ba abu ne wanda shari'a ta yadda da shi ba, ba abu ne wanda shari'a ta yi umarni da shi ba. Da haka mutum ya ƙoƙari ya zamto cewa duk abin da zai faɗi, kai ya faɗi komai sai alkhairi, kai ya faɗi komai sai abin da ke nuna mai da al'amura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai abin da ya zamto cewa yake nuna cewa ya ƙasƙanta ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ya ce ka gaya wa bayina su riƙa faɗin abubuwan da suke su ne mafi kyau. Allah Maɗaukakin sarki bai ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya hasanun ba, sai ce ahsan, abin da yake mafi kyau. Lokacin da zaka faɗi magana, ya zama wannan tana da kyau amma waccan ta fi kyau, to ya zama ka ɗauki wacce ta fi kyau, ita Allah Maɗaukakin sarki ke buƙata. Kar ka rinka faɗin zantuka wanda ke nuna rashin komawa zuwa ga Allah, rashin dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, rashin zamto cewa a ce ka ƙasƙanta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu har yanzu akwai waɗanda ya zamto suke ganin lallai wannan gwamnati ta gaza, ta sauka, akwai suwana, akwai suwana za su iya ba mu mafita misali. Wannan kaga ba abin da ake da buƙata ba ne a yanzu. Komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da faɗin zantuka da ke nuna haka shine abin da ya dace ya zamto cewa a ce mu riƙa faɗi a wannan abin da ya shafi yanayi. Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da cewa duk abin da ka faɗi akwai masu rubutu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗi akwai raqib atid, mai sa ido yana nan halacce yana rubutawa.
Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da kuke yi, wa'annan marubutan sun sani kuma suna rubutawa. Da haka a kiyaye harshe a yayin da ya zamto cewa ake cikin yanayi, ba komai ne zai zamto cewa a ce mutum zai riƙa faɗi ba. Sai abu na 10 wanda yake yana daga cikin abin da yake da mahimmanci matuƙa shine yin addu'a. Ya zamto cewa don Allah ka tambayi kanka, so nawa ya zamto cewa ka ɗaga hannu ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da wannan ƙasa, ya fitar da al'umman wannan ƙasa yanayin da ake ciki? So nawa kake yin haka? Sallar dare, sujjadaka, bayan abin da ya shafi tahiya ta biyu, so nawa ya zamto cewa kake tsantsance wannan ƙasa a cikin addu'a? Wanda aikinmu ne, wajibinmu ne ya zamto cewa a ce duk abin da muke ciki, duk yanayi da muka tsinci kanmu da Allah Maɗaukakin sarki ke karɓa addu'a, ya zama mu yawaitawa wannan ƙasa addu'a. Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan addu'an bayinsa. In ma har ya zamto cewa ba a yi ba, to Allah Maɗaukakin sarki bai cika damuwa da bayi ba. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah Maɗaukakin sarki bai damuwa da bayi ba dan addu'ar su ba, wacce ita ce ibada, asalin ibada din. Addu'a huwa ibada, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Allah bai kula da mutane ba dan ya zamto cewa kiran da suke masa suna masa magiya, suna mai da al'amura, suna roƙon shi ba.
Mun yi matashiya
To ya zamto cewa a ce muna ƙoƙari wajen ya zamto cewa muna yawaita addu'a ga Allah Maɗaukakin sarki.
Ko masu kama da wa'yan.
Za mu ga wanda ya zamto cewa Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu da manzanni wayanda suke mushrikai ne, mai Allah yake faɗi dangane da su?
Harkan yan fashi Fuskanta.
Qul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'atu aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin.
Karanta.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku bani labari, idan har azabar Allah Maɗaukakin sarki ta zo muku ko kuma tashin kiyama ya afko muku, wani Allah kuke kira?
Allah ya fitar labari cewa yana wajen Annabi sallama sai ga wani
Wani Allah za ku kira lokacin da azaba ta zo? Wani Allah kuke kira in har da gaske kuke akan shirkar da kuke yi? Wannan da mushrikai Allah Maɗaukakin sarki yake magana.
Mutum sai wani mutum
Sai ce bal iyyahu tad'una.
Alaihi wa alihi sallama
Ba haka ba ne, ga Allah Maɗaukakin sarki kawai kuke kira, Allah kawai kuke kira ku roƙa.
Sannan bayan shi sai ga wani
Fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a, ya zamto cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yaye muku abin da ya same ku in ya ga dama.
Ƙwace dukiyar mutane.
Wa tansawna ma tushrikun, ku manta duk abubuwan da ya zamto cewa kuke tarayya da shi da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan na tabbatar maka da cewa hatta mushrikai in suka tsantsance addu'a zuwa ga Allah, Allah yana amsa musu. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-bar idza hum yushrikun. Lokacin da ake cikin jirgin ruwa, bala'i ya taso, tangal tangal zai faɗi, za su halaka, sai su tsantsance addu'a zuwa ga Allah, su riƙa kiran Allah kawai. Yayin da Allah ya tseratar da su, sai ga su suna shirkar su.
Ma'ana duk waɗannan
Daka ashe in har za mu doge mu dage da yin addu'a da kuma gyara ayyukanmu da abubuwan da muka ambata a baya, wallahi Allah zai fitar da mu.
Cewa ya ce sai ya ɗarsa
Allah zai ba mu mafita cikin wannan abin da ya shafi hali da muke ciki.
Da suke
Duk yadda salahantakarka take, duk yadda gyaruwarka take, duk yadda da'a ga Allah maɗaukakin sarkinka take, in baka hada da addu'a ba, to Allah maɗaukakin sarki mafi yawan lokuta ba zai fitar da kai daga cikin halin da kake ciki ba. Za mu ga wannan misali cikin ayoyi na Alƙur'ani. Bayin Allah wanda suke mafi daraja su ne annabawa da manzanni, kamar yadda muka sani. Dukkan su abubuwan da ya same su sai da suka ɗaga hannu suka roƙi Allah, sannan Allah maɗaukakin sarki ya yayi musu.
Da ya zamto cewa
Misali, wa Ayyuba idnada rabbahu iznada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya Abu na uku
Allah ya ce ka ambaci annabi Ayyub yayin da ya zamto cewa ya kira mu, ya kira ubangijinsa, iznada rabbahu, ya kira ubangijinsa, anni massani ad-durr, cewa ya Ubangiji, cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai.
shine cewa za a kai Ma'ana dai za a fita daga
Allah sai ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Yayin da ya kira mu sai muka amsa masa, sai muka yaye masa abin da yake tattare da shi na cuta din. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, ya zamto cewa mun dawo masa da iyalansa da kwatan iyalansa, ahlahu wa mithlahum ma'ahum, da kwatankwacin su tare da su. Wannan rahmatan min indina, domin rahama wacce take daga gare mu, inji Allah, wa dhikra lil abidin, da kuma tunatarwa ga waɗanda suke masu bauta, su sani cewa duk abin da ya same su in ba su kira Allah madaukakin sarki ba, to Allah ba zai amsa musu ba, domin Allah ya sanya kiran shi din, yin addu'a gare shi ta zama ibada.
Da zai zo
Shi yasa ya zama wanda bai yin addu'a sai Allah madaukakin sarki ya zama baya ainihin A kula da shi.
adalci.
Allah madaukakin sarki baya son shi. Allah bai son, yana fushi da wanda bai addu'a, wanda bai kiran shi, yana roƙon shi. Misali na biyu cikin dai suratul anbiya din, Allah yake cewa wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah madaukakin sarki ya ce shi ma ma'abucin kifi Dhannun, Yunus ibn Matta, wa dhannun idh dhahaba mughadiban, yayin da ya tafi yana mai fushi da mutanensa, ya kira su zuwa ga Allah madaukakin sarki, sun kin imani. Allah bai ce ya tafi ba, ya ƙyale su, yayi fushi ya tafi ya ƙyale su. Wa dhanna an lan naqdir alai, yayi zaton cewa wannan abin da yayi Allah madaukakin sarki ba zai kama shi akai ba.
Sallam ya zamto cewa ya ba su haƙuri.
Sai Allah madaukakin sarki ya sa ya zamto abin da ya faru ya faru, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, aka jefa shi cikin ruwa, kifi ya zamto cewa ya haɗiye shi.
Da wannan shine mafahimci.
To shine sai ya zamto fanada fi dhulumat, yayi kira, ya kira Allah madaukakin sarki a cikin dufai, ga duhun kifi, ga duhun teku, ga duhun dare. Ya zamto cewa ya kira Allah madaukakin sarki, Allah ilaha illa anta, cewa babu abun bautawa bisa cancanta sai kai ya Ubangiji, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minadh zalimin, lalle ya Ubangiji na kasance daga cikin mutane waɗanda suka zalunci kawukansu.
Amma ya zamto cewa
Allah sai ya ce fastajabna lahu, wannan kiran da yayi sai muka amsa masa, wa najjaynahu minal gham, muka tseratar da shi daga wannan bakin ciki da ya shiga.
Sarki ya ɗauke.
Allah sai ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, nunjil mu'minin, muke tsamar da waɗanda suke mu'minai in sun yi aiki irin nashi.
Ibn Taymiyyah
Kaga addu'a zai zamto cewa Allah madaukakin sarki yakan tsamar da mu'minai daga cikin yanayin da suka shiga wanda yake maras daɗi.
Sababi
Allah sai ya ci gaba da Annabi Zakariya, wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin.
Domin Allah
Yayin Annabi Zakariya, yayin da ya zamto cewa shi ma ya kira ubangijinsa, ya ce ya Ubangiji, kar ka bar ni ni kadai, Kai ne mafi alkhairin wanda suke masu gaje komai da komai.
imani wanda ya na ƙarya.
Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah zai gaje ƙasa da komai da komai, yanda wanda babu kowa kuma a lokacin.
Har makaranta hadisin Annabi
Allah sai ce shi ma fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah ya ce sai muka amsa masa, muka bashi da Yahya, muka gyara masa matarsa, muka gyara mata halinta ta zama mu'mina ta ƙwarai ta gaske. Sannan Allah madaukakin sarki ya gyara mata mahaifarta ta yadda ya zamto cewa da ba ta iya ɗaukan haihuwa, ba ta iya ɗaukan ciki, ya zamto Allah madaukakin sarki ya gyara mata mahaifa ta zama ga tsufa, ga rashin abin da ya shafi ta ma bakarariya ce ba ta haihuwa, Allah madaukakin sarki ya maida ta ta zama mai haihuwa.
Tsanani.
Yace innahum kanu yusari'una fil khairat, lallai sun kasance suna gaggawa, suna rigegeniya wajen ayyukan alkhairi, wa yad'una na raghaban wa rahaba. Allah sai sake maimaita addu'a da ya zamto cewa suna kiran mu raghaban wa rahaban, suna kwaɗayin abin da ke wajenmu na alkhairi, sannan suna jin tsoron abin da ke wajenmu na azaba.
Wahala. Ya ba su matsayi, ya ba su
Wa kanu lana khashi'in, Allah ya ce gare mu ya zamto cewa suke kankan da kai. Daka kaga wa'annan bayan Allah ne na ƙwarai da Allah madaukakin sarki ke ba mu labarin su, wanda ya zamto cewa in muka yi koyi da abin da suke yi da abin da suka yi, babu shakka Allah madaukakin sarki zai ba mu mafita. Sai abu na 10 shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ya zamto cewa mu riƙa mu yi tsari, mu yi wa kanmu tsari a ko ina, wanda wannan ya shafi tun daga abin da ya shafi cikin gidajenmu. Zaka samu akwai bayan Allah da ya zamto cewa a gidansu ana yin abin da aka ga dama, ‘'ya'yansu su yi abin da suka ga dama, matan su yi abin da suka ga dama, ba sa tsawata musu. Wannan yana daga cikin musiba da ya zamto cewa ake fuskanta. Ballantana kuma a fito wajen aikace-aikacenmu, kasuwanninmu, ya zamto cewa a ce ana da wani tsari a duka bibiya wanda ya zamto cewa suke aiwatar da abubuwa da suke na zalunci, ana ɗaukan mataki a kansu. Wannan bai gagara ba, ba sai kuma gwamnati ta shigo ba. Muna iya wa kanmu wannan abin da ya shafi tsari ɗin wajen sana'o'inmu, wajen gudanar da wasu harkokinmu da sauransu, ya zama akwai al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar.
Allah yake nuni da
Shugabanni wanda ya zamto cewa suke jagoranci, in ba su yi ba Allah ya kama su. Kowa zai yi a gwargwadon level ɗin shi a inda yake, ya zamto cewa ana yin hakan, domin rashin yi yana daga cikin abin da ke sabbaba matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yana cewa wallazi nafsi biyadihi, a cikin hadisi da ya zamto cewa Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad suka rawaito da isnadi wanda yake hasani, Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushakanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum wa fi riwayatin fala yastajibu lakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai wallahi, ya ce na rantse da wanda raina yake a hannunsa. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko yayi rantsuwa akai, ka san abin yana da girma, yana da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ko dai ku riƙa umarni da aikin alkhairi, kuna hani daga mummuna, ko kuma gab Allah yake da ya zamto cewa ya turo muku da wata uquba daga gare shi, wata azaba daga gare shi, sannan ku yi ta kiran Allah madaukakin sarki kuna roƙon shi, ya zamto cewa Allah ba zai amsa muku ba.
Dangane da abin da ya shafi
Kaga kenan hatta addu'an ya kamata ya zamto cewa ashe ya zamto cewa sai in ana umarni da kyakkyawa, ana hani da mummuna, sannan Allah madaukakin sarki ya amsa addu'a. Wannan sai ya zamto kamar wani sharaɗi na amsawar addu'a da. Don haka lallai ya zamto cewa muna ƙoƙari ana rage ayyuka waɗanda suke na ɓanna a unguwanninmu. A lunguna za ka samu cewa yadda ya zamto za ka ga an ɗauko 'yar gidan wane an kawo ta lungu kaza, sai a zo a wuce kawai ba tare da an lura ba, tare da an kula ba. Wannan duk yana cikin abubuwan da ke sa ya zamto cewa mu shiga cikin matsala. Amma ya zama al'umma a haɗu ba a yadda ba, ta koma su koma ƙofar gidansu, su tashi daga wajen, a ɗauki mataki a hana duk ire-iren waɗannan abubuwa ɗin, abubuwa waɗanda yake na tauye mudu da kaza da sauransu, a sa ido a hana. Yara na abubuwan da yake ba daidai ba, a haɗu a riƙa ƙoƙari ana hanawa. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ya zamto cewa a ce a samu wata al'umma wacce take umarni da alkhairi, tana hani daga mummuna. A samu wannan. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ya zamto cewa mu yi albarka, kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu mafita, sannan in mun yi addu'a Allah madaukakin sarki ya amsa. Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya la'anci Banu Isra'ila saboda irin wannan. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, labisa ma kanu yasna'un. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana cewa an tsine wa Banu Isra'il, wanda an sani ko tsinuwa ta Allah madaukakin sarki ita ce ya zamto cewa Allah madaukakin sarki yayi nesa da mutum daga rahamarsa, ya kwashe masa albarka.
Sani ba, sai dai an bani labari.
Allah ya ce to waɗanda suka kafirta daga cikin Banu Isra'ila, Allah madaukakin sarki ya tsine musu, ya la'ance su akan harshen Annabi Dawud da Isa dan Maryam. Me yasa haka? Saboda saba wa Allah madaukakin sarki da suke, ƙetare iyakar Allah madaukakin sarki da suke.
Sai Ubangiji. Rashin tsaro din ya zama.
Sannan Allah ya ci gaba da cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu game da aikata ayyuka na saba wa Allah.
Yan fashi.
Allah ya ce tir da abin da suka kasance suna sana'antawa. Da haka wajibi lokaci mun zo ƙarshe mu ma.
Wannan bala'in
Wajibi ya zamto cewa a ce lallai mu riƙa kiyaye wa'annan abubuwa, muna umarni da alkhairi, muna hani daga mummuna. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abubuwan da muka je, Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muka faɗi na daidai. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki gafara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga daidai, ya fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki, ya kare mu, ya kare zuriyar mu, ya sa ya zanto cewa waɗanda fitinar ta same su Allah madaukakin sarki ya fitar da su. Nasallallahu ta'ala as-salamatu wal afiya, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.